Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tarjama da muke gabatarwa na littafin Qur'ani mai girma. Idan ban manta ba, darasinmu na jiya mun kammala suratul Mutaffifin, wanda yau za mu tashi daga suratul Inshiqaq. Sura ce makkiya, tana da ayoyi ɗaiɗai, ayoyi 25. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya ba mu ikon bayyana ma'ananta daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ta da Bismillahir rahmanir rahim. Idan sama'un shaqqat, idan sama ta tsatsage, tana daga cikin surorin da suke bayyana abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama. Ko sama za ta tsatsage ne don mala'iku su sauka, ko su sauko don a gabatar da hisabi. Yawma tashaqqaqu as-sama'u bil ghamami wa nuzzila al mala'ikatu tanzila. Wa adhinat li rabbiha, ta yi umarni, ta yi da'a ga umarnin ubangijinta, ko kuma ta saurara wa ubangijinta, ta yi biyayya ga ubangijinka ta. Wa huqqat, sannan kuma hakki ne a gare ta ta saurara umarnin Allah, ta yi biyayya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha al-ardu muddat, idan kasa aka cimfiɗa ta, aka miƙar da ita, za a canza, ko yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardu, ko yawwa, yawma tubaddalu al-ardu, za a canza kasan a miƙar da ita. Wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha, za ta jefar da abin da ke cikin ta, wata khallat, ta wofinta daga gare shi. Za ta jefar da abin da ke cikin na matattu gaba ɗaya, za ta fito da matattu gaba ɗayansu. Sannan arzikin da aka binne a cikinta duka za ta je ta fitar da su, ko kamar yadda Allah ce idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum. To da haka shine wa alqat ma fiha wa takhallat, za ta jefar da abin da ke cikinta na matattu da arziki da koma menene. Wa takhallat, ta wofinta, ta barranta da gare shi, ta wofinta da gare shi. Wa adhinat li rabbiha, za ta saurara wa Ubangiji, za ta saurara ko za ta yi biyayya ga ubangijinta. Wa haqqat, kuma hakki ne a gare ta, wajibi ne, dole ne kuma ta yi haka. Allah ce ya ayyuhal insani, ya kai dan adam, innaka kadihun, kai mai yin aiki ne, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, aikin alheri ko na sharri, kada aiki ne, fa mulaqihi, to zaka haɗu da shi fa. Wasu kuma suka ce kai mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ta yanda komawa ma'ana innaka kadihun, innaka raji'un ila rabbika, kai mai komawa ne zuwa ga Ubangijinka, kada ko raja'an kenan, fa mulaqihi, zaka haɗu da shi. Da haka wasu suka ce kai mai komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala ne, fa mulaqihi, to zaka haɗu da Allah subhanahu wataala. Idan kuma kai mai aiki ne zuwa ga, kai mai aiki ne matuka, kai mai aiki ne, to kaga nan fa mulaqi, zaka haɗu da aikinsa, zaka haɗu da aikinka, da na alheri da na sharrin gaba ɗaya. To duka wannan ayan ta haɗa ma'anonin duka. Mutum zai haɗu da Allah subhanahu wataala ya mai hisabi, kamar yadda mutum zai haɗu da aikinsa na alheri da na sharri gaba ɗaya. To in ka haɗu da shi a wannan ranar kuma, fa amma man utiya kitabahu bi yamini, amma kaga wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama, wanda aka ba shi littafinsa da hannun dama, fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, sannu za a mai hisabi wanda ke mai sauƙi, za a mai hisabi wanda ke mai sauƙi. Kawai za a kira shi ne yadda hadisi ya bayyana, a lissafa mai, ka san kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, duka sai ya tabbatar da yana kamar ya halaka. To daga nan sai a ce to na rufa ma asiri a duniya, yau ma ka tafi ka je. To shine ko yawa, shine Allah subhanahu, shine fa sawfa yuhasabu hisaban yasira kenan, ko wa yanqalibu ila ahlihi masrura, zai koma zuwa ga iyalansa masrura, yana mai farin ciki, ko kamar yadda ya bayyanar da a cikin suratul Haqa. Ko amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha'um iqra'u kitabiya, zai ce ga littafi na ku karanta, inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ce fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya, ko kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Mutum na kirki kenan. To sai Allah ce wa amma man utiya kitabahu, fa amma man utiya kitabahu, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri, amma wanda aka bashi littafinsa a bayan bayansa, bayan bayansa, fa sawfa yad'u thubura, wanda da sannu zai kira halaka, zai kira halaka, kuma zai ce mai la tad'u al-yawma thuburan wahida wa da'u thuburan kathira. Kar ka kira halaka guda ɗaya, ka kira su da yawa, kamar da Suratul Furqan ta yi bayani. Wa yasla sa'ira, sannan kuma zai shiga cikin wutan sa'ira. Me yasa? Innahu, saboda shi ya kasance, kana ya kasance fi ahli, a cikin iyalinsa, masruran, farin ciki ne. Ko innahu dhanna an la yahur, shi ya ɗauka yayi tsammani akan cewa ba zai dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala ba. Ko innahu dhanna an la yahur, yayi zaton ba zai dawo zuwa ga Allah subhanahu wataala ba. Ko Allah ce bala inna rabbahu kana bi basira. Bala, lalle yanda abin yake, Ubangiji ya kasance mai ganinsa, mai ganinsa abin da yake aikatawa cikin duhu ko a haske gaba ɗaya duka. To shine dai wanda aka bayyana a cikin Suratul Haqqa: fa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabi wa lam adri ma hisabiya, ya laitaha kanat alqadiya, ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, khuduhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an fasluku innahu kana la yu'min, har zuwa ƙarshe. Ko to Allah ya tsare mu. Allah ya ce fala uqsimu bishafaq, la ɗin nan litta'kid ne ko za'ida litta'kid. Ina rantsuwa da shafaq, shine jajaja ɗin nan da ake gani bayan rana ta faɗi. Wallaili, Allah ce yana rantsuwa da dare, wa ma wasaqa, da abun da daren ya tattaro gaba ɗaya, wa ma jama'a kenan. Wal qamari, Allah ce yana rantsuwa da wata, idan ta saka, idan ya cika din hasken sa ya cika ta yanda 13, 14, 15 ɗin nan. Ko la tarkabunna tabaqan dabaki, lalle ku masu bin a mataki zuwa mataki, matakai daban-daban daban-daban ne an haurar da ku, ko kun bi matakai daban-daban tun daga cikin ciki, daga ɗigon maniyyi ya koma gudan jini, ya koma tsoka, ya koma ka hura mai rai, sannan aka haifo shi baya iya zama, ya fara zama, ya fara rarrafe, ya fara tsayawa, ya fara tatata, ya fara ko sannan kuma ya zo kai tsakiyar ƙarfi zai zo ya koma ba shi ne tarkabun na tabaqan an tabaq. Lallai kuna masu abun nan yanayi, hali, yanayi zuwa yanayi, daga hali ahwalan kasira kenan. Amma lahum la yu'minun, me yasa mutane ne ba sa imani, me ya same su? Wa idza quri'a alaihim alquran, da ana karanta musu Qur'an, la yasjudu, ba sa yin sujada. Bal alladhina kafaru yukadhibu, bari kafirai dai yukadhibun, suna karyatawa. Wallahu a'lam ma yu'un, Allah ya san abin da suke ɓoyewa na kafirci da munafunci da muguwar akida, duk Allah ya sani. To fa bashirhum bi azabin alim, kai musu bishara da azaban da ke mai raɗaɗin gaske. Ko bishara ana yin amfani da shi wajen abun alheri, farin ciki da murna. To amma su idan mutanen da suka ba su yi imani ba, sannan kuma suka ɓoye kafirci zukatansu, idan akwai bisharar da ya cancanta a masu, sai dai ta menene? Ta azaba wanda ke mai raɗaɗin gaske. Illal ladina amanu, sai dai fa wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki na gari, lahum, su kam, ajrun ghairu mamnun, suna da lada wanda baya yankewa. Nan kuma za mu tsaya gaba ɗaya. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.